Allah in ka sai ka samu na ruwa za ka sa. Kar ka samu na mai.
Ai akwai shiga ta anan.
Yau to shi za a saka da. Ka san ya fi karko da akan takalmi.
Tabbas. To ai na ji ne kamar abin da ya kama ni. Talauci. Kwari.
Malam ina gajiya, ina kai ne, na kira waya ka na kira shu. Au sallah, au to eh wannan uzuri ne. Ya gari? To madalla, da Allah Malam Ahmed. Abinda za a yi mutumin nan, ka ɗauki miliyan 10 ka bashi. To ai kuɗinsa ne, rabansa ne, abin da ya kama kenan. Ka bashi miliyan 10 ba komai. A'a. Wala wani. Akwai miliyan 2 amma sai na zo zan san za mu zauna mai magana da kai, in ma karɓa za ka yi sai in baka, amma a san me zai zo ko ba gaskiya ba. To madalla. To sai na zo. To madalla. Kai mutane malam. Wai mutane da an ji kuɗi sai jiki ya hau rawa. Mutane ana kuka ba kuɗi ba kuɗi. Kuma hanyar neman kuɗin nan abu ne mai sauƙi in dai kana da kyakkyawan tunani.
Kuma kenan Alhaji. A yanzu ka sa ni rawa. A to kuma kenan da Allah ya muku zubin kauri.
A bawan Allah. To ai baka sani ba.
To,
Daga wani ƙauye kake?
lantsandan.
To waye fi mutumin ƙauye yanzu kuɗi? Kana noma, ga shanu, ga tumakai, ga awakai. Filayenka, gidanka, kurin aka yanka na tabbatar za a fidda gidaje wajen guda nawa. Gidan ƙauye su suna da wadatar fili.
Kadara akwai, kama yadda dai kake zancen nan. To mu matsalar kaga masu dattin hulan nan. Matuƙa suna doron ƙasa. Ba za su taɓa yadda aka sai da kayayyakin nan ba.
Yar miliyan 2 nan uku a wata sai ka haɗa, sai ka haɗa su.
Ta yaya?
Adalla. Ka sa mai za ka samu ce maka ba. Ai mai ruwa za ka samu.
To ka katse ni ka yi zancen abin nan kuma ai.
To kana son harkar ne kenan. To ai abin nake gudu. Ka gane ku?
Eh.
Ina da taimakon mutane yanzu wannan malam Amadu. Shusha nake shi ma yake.
Allahu akbar kabir.
Farkon zuwan sa garin nan shusha ne yake.
Allahu akbar.
Da ya zo muka zauna da shi cikin rufin asirin Allah, ya je ya juya kadarorinsa suka zama kuɗi izuba.
Eh.
Shikenan. To abin da nake gudu yanzu duniya ta canja. Ka taimaki mutum kai masa rana yi maka dare.
Haka ne.
Yanda kake fama da yawace yawacen nan, Allah bawan Allah na gaya maka sha'anin kuɗi a yanzu ba wani abun wahala ba ne samun su in dai zaka juya. Yanzu in Allah ya maka arziki, da a ce a kamfanin na kake, Allah ya maka arziki ka juya ka sake juyawa, da an murɗa ka an murɗo suka ji ana a fito da miliyan kaza.
A to zancen yau yanzu ma ya kamfanin ka nake. Ai na faɗa. Allah na riga na shiga.
A kai dai wanke min takalmi na ka kama gaban ka kurum. Wannan magana ba karama bace. Abu ne na harkar kuɗi ake magana. Kuma abu ne wanda mun taimaka mutane muke yi.
Ai Alhaji yanzu ma ba zan yarda da kai ba.
Eh, saboda me?
Allah kafar ka kafata. Ai babur nan ba fasa siya za a yi ba.
A'a, ai ba wani abun damuwa ba ne wannan. Mu taimako muke yi. Ba wani matsala. In kana neman taimako mu a nan mun taimaka ya fi dubu a nan gurin. Yanzu ɗan babur na adaidaita sahu a saya a baka ka ajiye wannan akwakwan wata 9 ya yawa ko shekara sai ka mallaki wajen guda 9.
Wato Alhaji zancen ka haka yake.
Eh?
Amma ita kadara a ƙauye dan akwai amma matsalar ɗaya ce.
Mhm. To me?
In dai da wayannan tsofaffin ba za su yadda ka sai da komai ba.
Ba ka so ka taimake su ne?
To ai yanzu mutuncinka a ƙauye a ce kana da ƴar wannan kai yanzu ni ka gani dai fitowa ne haka.
Eh.
To yanzu rumbu na falle ke.
Da gero dawa duka.
Mu a ƙauye ma yanzu ba ruwanmu da wani cefa ne in dai ka aje gidan nan kawai da ka je dai ka shiga jeji ka yago ƴar kuka ka kawo musu.
To wallahi to wallahi to wallahi bawan Allah da zaka yarda kamfani na i baka a daidaita sahu A wata 12 ya zama naka.
Eh.
Mu abin da kenan.
To a yanzu ma hakan za a yi.
Ka amince kenan.
Haba kuma. Haba Alhaji.
Kaka ji komai ko ƙara samun
Ai ni haka cire mu.
Alhaji ka gaishe shi ne wannan.
Kai.
Nawa kace?
350.
Shi ne gaskiyarsa?
Shi ne magana Alhaji, ai dan kai ne kuma kaga sakin wawa ne.
Eh. Kaga taimaka masa za a yi.
Eh, a taimaka masa, sakin wawa ne.
Taimakan da ai karke mun bakin ciki.
A'a, kaka damu.
Yawwa.
To abin da za a yi kai, ka iya kai.
Eh.
A alhamdulillah.
To ku jarraba. Ku shiga saboda amana. Bi shi saboda amana. Kayan amana shi sai da kulawa.
Me yi dan Allah?
Ah!
Wala kana yi dan Allah.
Ku je sai ku tun gunau.
Kai. Sunan wani gari.
Kar fa kai masa wasa. Kar fa kai mana wasa. Ita amana mu ya ce da ita.
Haka ne. A'a.
Kar ku muku nisa. Zan baka mamaki. Kun dawo ko? Yawo to ku dawo. Dan juya mun shi nan.
Alhaji, ai ta sakwata Allah ya waranta ma.
Hmm? Masha Allah.
Ka gama tosa min inda yake min kai.
A malam in ka rasa ni sai kai kuka.
Ni na sani.
Billahi allazi in ka rasa ni sai ka sa hannu a ka kana ruri.
Wallahi ka harba. Wallahi ka harban zan yi kukan.
A garin nan kawai zama irin wannan abin nan.
Babu. Shekara ta wannan zaga da man banna man wofi.
Bayan Allah ita dukiya an ce tsawon mai ita take ji ko ba gaskiya ba.
Tsawon mai ita take ji. To na'am. Yawwa Alhaji.
Dole sai na tsaya na ji abun nan kar a ji da sabo nake so.
Ai Alhaji kai dan mun ga kai mutumin kirki
Amma tunda Allah ya sa ka
Sabo shi an kwana biyu.
ne.
ba komai.
Yawwa.
Bayan Allah wallahi in ka rasa ni sai kai kuka.
Sabo shi an kwana biyu. Na'am. Ka harban. Allah.
Kuma din ba dan muna zuwa muna taimaka muku wallahi kuka rasa ni idan ba sai kun yi kuka ba shege nake.
Allah Alhaji. A Alhaji ai muna maraba da zuwan ku. Muna maraba da zuwan ku Alhaji. Muna maraba da zuwan ku Alhaji.
Allah ya karo irin su.
Ah, habbi dan.
Eh, Allah ya karo irin ku dubbai.
Yayi.
Dan ubanka ba dai ka ce ba kuna da gonaki da waye ba sai an sai da gonakin ku kaf ba a biya wannan ba wallahi. Wallahi tallahi.
Eh, Alhaji. Magana kake yi?
A'a na ce so nake na ji babur ne zan eh ai shi ne ai.
Ai ya fi ganga zaki. A'a.
Ai so nake in ji shi ya abun nan ko kuwa?
Yawwa.
Eh.
Haba, haba.
Ai yanzu nan bari jan dawo.
Da.
Sai na dawo.
Yayi Allah taimaka.
To eh.
Kai. A. Mun dare da shi.
Ai Alhaji mutumin kirki ne.
Wannan sitira, ci da sha.
Nan eh
Tufafi.
kuna tare.
A. Haba. Ya kake ɓata bakinka? Mutum da shekara da shekaru muna tare da shi.
Alhaji mutumin kirki ne kenan.
Ha.
Ka gaskiya kai ka.
Ai kai. Ci da sha.
Na'am.
Tufafi.
Na'am.
Ba abin da baya mai.
Ai ina jin ka.
Da lokacin da na shigo garin nan, akwai wani mai shayi da ya ɗebe kayan shayi sai in kwanta a kan dare.
Na'am.
Amma bayan Allah nan ban shago a gidansa.
Ka eh lalle Alhaji mutumin kirki ne.
Na kishi?
A ba za ka ki Alhaji ba.
A to kuma kai da kai babu.
Ai baka da masoyi kamar shi. Ai masoyinka ne.
To yanzu sai ka taya ni da addu'a.
To Allah ya sa a rabu lafiya.
Eh, sai ka taya ni da addu'a. Allah ya taya riko in gama komai. Wannan abar ma sunan wannan mato take ko yawwa yawwa har ina mato.
Mota ake ce mata.
Eh, sunan mutum ne mato ai ya haƙuri.
Mota ake ce. Ba komai kaka damu.
To ko ita ma gaba sai ka ga Allah ya abin nan.
A insha Allah ai tun da yanda kake bani bayanin shi na san mutumin kirki ne zai iya yi maka wannan din.
To yanzu ina inuwa take?
Abin da ya fi haka ma.
Ina inuwa take?
Inuwa kake nema ga kai wai na ga Alhaji har yanzu bai dawo ba.
Ai Alhaji ya ji daɗin babur ɗin nan.
To ka kira shi a waya mana mu san halin da ake ciki.
To kuma kai ina da wayar kuma za ka gani haka?
A'udhu billahi.
Ai ba da lambarsa.
To yanzu ya za a yi mu same shi kenan, ina ne office ɗin shi?
Wa? To kuma kai tsintacciyar mage tana mage ne?
Eh, office ɗin Alhaji.
A hanyar Allah haɗa mu da shi ba.
To kuma ka ce kake ta koda min shi kake ta har a shagon gidansa kake zama.
To malam yanzu ɗan siyasa ko baya aiki in yana baka abu ai yana yi.
Kai ina kuke ne?
Ah!
Wannan ya zo da wani mutumi ne ya damfare ni.
Ban gane.
Saboda haka ku shigar mana da shi.
Waya! La ai kenan. La ilaha illallah na zo hannu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.